وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 16 ga watan Jumada Thani, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1447. Kuma dai kamar yadda muka saba haɗuwa a irin wannan ranar ta Lahadi a wannan masallacin na Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, dan ci gaba da karatun kitabut tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-abid, wallafar shehin malami Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman at-Tamimi rahimahullah ta'ala. Ganin cewa wancan sati mun ɗan yi matashi akan za mu tattauna in Allah ya so a wannan satin kan a hadisin da ya shahara a wurin Rafida, ko in ce wurin yan Shi'a, da cewa hadisu kasrul dhila, hadisin karya haƙarƙari na wadda ake jingina wa Fatima radiyallahu ta'ala anha. So ina ga kafin dai a ce mun shigo batu akan hadithin, zan so na yi muƙaddima kamar guda biyu. Muƙaddima ta farko shine mu sani cewa galibi mutane da suke samun kan su a cikin bata, duk da cewa akwai kaddara ta Ubangiji subhanahu wataala da ya kaddara akwai waɗanda za su bi shiriya, akwai waɗanda za su bi abin da ba shiriya ba. Kamar yadda wannan shine tun farkon al'amari ya faru bayan Allah subhanahu wataala ya sauko da annabi Adam duniya. Allah yake ce da su da shi da matarsa, qala ihbita minha jami'a ba'dukum li ba'din adu fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wani wuri, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Wanda duk wannan na nuna tabbas akwai waɗanda za su bi shari'a, akwai waɗanda za su bi abin da ba shari'a ba. Amma ita wannan shari'ar galibi duk da akwai tawfiqin Allah subhanahu wata'ala a kayi, sannan akwai kuma wasu ababe da suke zamowa dalili na mutum ya samu wannan shari'ar, shine sai an samu abin nan tajarrud anil hawa, ya zamto mutum ya saki zuciyarsa, ya buɗe zuciyarsa wajen karɓar wannan gaskiyar da kuma wannan shari'ar. To da idan har ba a samu wannan buɗewar zuciyar ba, mutum yana ga cewa duk abin da za a yi magana a kayi saɓanin abin da ya ƙudirce a ransa ko saɓanin abin da ya gina a kai, in yana ga kamar tsokalar shi za a yi, ba zai taɓa gane cewa gaskiya ake magana a kayi ba, ba zai taɓa gane cewa so ake a nuna masa abin da yake ƙoƙarin halakar da shi ba. Saboda za mu ga duk hikimar annabawa da Allah subhanahu wataala ya aiko wajen nuna wa mutane su yi kaza, kada su yi kaza, sai da aka samu waɗanda ake kira ɗin suna cewa ana zagan musu alloli, ana tsine musu a abubuwan da suke yi, ana wawantar da hankulansu, wanda zahiri annabawan nan ba abin da suke yi ba kenan. Amma saboda waɗancan sun riga sun ɗau matsayi, suna ganin cewa duk wanda zai taɓa abin da suke kayi kamar zaginsu yake yi, sai suka rufe zuciyarsu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba da labarin a wato Qurayshawa bayan sun ce Qur'ani da manzo Allah alaihi salatu wasallam yake faɗi abin nan labari ake bashi. Sun ce abin nan asatirul awwalin tatabaha hiya tumla alaihi bukratan wa asila, labarai ake bashi na mutanen farko sai zo ya dinga gaya wa mutane. Sun ta faɗin abubuwa akai, amma daga ƙarshe da suka ga ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ƙure hujjojinsu, sai kai tsaye suke ce masa alaihi salatu wassalam, suka ce qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilaihi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijab. Suka ce qulubuna fi akinna, sun ce zukatanmu fa suna rufe dangane da abin da kake kiran mu zuwa gare shi.
To duk gaskiyar da zaka faɗi, mu mun riga mun ja daga, mun ɗau matsayi, ba za mu ma karɓa ba ko mun yadda gaskiya. Su kaga nan gurin, in har mutum ya kai irin wannan matsayin, al'amari ya lalace masa gaskiya. A ce zai zo ya ji ko ya gani ko hujja ta bayyana masa cewa abin da yake kai ba daidai ba ne ba, amma ya ce ya ji ya gani, shi dai zai ci gaba da yin wannan abin har sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Sannan irin wannan matsayin da galibi wasu suke ɗauka waɗanda suke kan aƙida da take mummuna, za ka tarar ya yi daidai da abin da galibin waɗanda suke kan ɓata suke kai tun daga mutumin da ya fara, ko in ce halittar da ta fara ɓata ta farko, shine Iblis. Shi yasa wasu malamai suke cewa asali yawancin mutane da suke kan abin da ba shari'a ba, ba jahilci ba ne ba. Galibin mutane da suke kan abin da ba shari'a ba, suke kan ɓata, za ka tarar akwai inadi da kuma rufewar zuciya. Sun rufe zuciyarsu, sun haƙura da duk abin da wato za a faɗi dangane da abin da suke kai, sun gwammace su mutu suna yin wannan abin. Wanda kaga in ka lura da Iblis, za ka ga akan haka yake. Asali ya ƙi yin sujjadan nan ne ba wai dan yana inkarin cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce shi ko shi ya halicci Annabi Adam, ko kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai iya zaɓar wani abu ya ce yana so, ya zaɓi wani ya ce baya so ba. Kawai matsayin nan ya gane inda dai aka dosa. Abin da ya sa ya ƙi yin sujjada wa Annabi Adam, sannan ya bijire wa umarnin Allah subhanahu wata'ala, shine inadi. Ma'anar inadi shine na gane gaskiya ne, amma ba zan yi ba, ai duk abin da zai biyo baya. Haka abin nan shahararren anne Fir'auna da shi da jama'arsa da Ubangiji subhanahu wataala ya yi batu akan batar da suke kai, Allah yake cewa wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wa jahadu biha, sun yi inkarin gaskiya, sun ƙi karɓan gaskiya. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, amma a cikin birnin zuciyarsu sun yarda cewa wannan abun shine gaskiya. Kaga zuciyar ta gamsu, hujjoji sun ƙare, dalilai sun bayyana, amma haka kawai mutum zai buɗi baki ce shi ba zai karɓi wannan abun ba. Allah ke cewa zulman wa uluwa, wanda zalunci ya sa wannan abu da kuma neman ɗaukaka kifaɗi, yana ga idan ya karɓi gaskiyan nan daga gurin wanda yake faɗatta kamar ya gaza ne. Annabi Musa a gabansu ya tashi, alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ya za a yi wanda ya taso a gabansu, sannan suka yi mai abin da suka yi mai, yau ya zo ya ce ga wani abu da ya zo da shi saɓanin abin da Fir'auna yake kai, kuma Fir'auna ya sako daga kan matsayin sai karɓi na gurin Musa. So wanda waɗannan su ne galibin abin da duk waɗanda suke kan ɓata suke kayi. Sannan muƙaddima ta biyu shine galibin ƙungiyoyin ɓata da ake da su a duniya tun daga na farko har zuwa yau. Na farko guda huɗu da malamai suka yi magana a kansu, waɗanda su ne a ƙadariya da khawarij da shi'a, sannan da jahamiyya, kamar yadda wasu malamai suka ambata. Su waɗannan gaba ɗaya za ka tarar wata magana guda ɗaya wani daga cikinsu zai ɗauka ya ginu a kanta, sannan wannan magana ta saba wa abin da sauran al'umma suke kai hatta a wancan lokacin da yake rayuwa, amma sai ya makale wa wannan maganar tasa. Idan lawazim na wannan maganar suka dinga bujurowa, ma'anar lawazim, zan ba da misali da Allah abin ya fito mana fili. Asali idan ka duba misali aƙidar Boko Haram da farko, ba wai sun zo ne da duk abubuwan nan na aƙidin ka kai tsaye lokaci guda ba. Babban matsalarsu da farko shine ba za a yi aikin gwamnati ba, ba za a yi aikin gwamnati ba. Daga nan aka tsallako, to ai boko ma ana haɗuwa maza da mata, don haka ba za a yi shi ba. Aka ƙara tsallakawa, su za ka tarar galibi ƙungiyoyin ɓata suna da wani mabda'i guda ɗaya wanda suka taso daga kan shi, sai suka yi ta ƙoƙarin gina sauran aƙidin a kan wannan mabda'i ɗin, kamar wannan shine basic na wannan aƙida, shine foundation. So galibi duka 'yan bid'a za ka tarar akwai wani abu guda da suka da shi basic, waɗanda suka ƙirƙiro aƙidar don su saɓa wa aƙidar sauran musulmai, za su yi ƙoƙarin duk inda za a je a dawo ya zama abin ya dace da wannan ginin da suka yi wa kansu guda ɗaya na farko. Wanda kuma lura da cewa tattaunawar mu za ta karkata ne kan wancan hadisin na Na ƙasar dila, sai mu ɗauko misali Shi'a, wanda za ka ga galibi sun gina aƙidar, sun gina ta akan ruwa, saboda kusan duka abeban da ake ƙoƙarin a jingina wa aƙidar, idan ka nemi hujja a kansu za ka tarar babu shi la a ƙur'ani la a sunna, sannan babu shi la a gurin musulmai, babu kuma a gurinsu su da suke wannan magana. Shi yasa da wannan ne shimfiɗar, insha Allah zan shiga cikin wannan kissa. Kissar a dunkule ita ce wanda ya kawo ta da ɗan tsayinta da yawa daga cikin malaman Shi'a shine Sulaim bin Qais al-Hilali, wanda ya rayuwarsa a ƙarni na huɗu, kamar yadda malaman sira suka ambata dangane da shi. Balma suna ce wannan Sulaim bin Qais shakhsiya ce abin nan majhula, ba a ma yi wannan mutumin ba kwata-kwatansa. Amma waɗanda suke ganin an yi wannan bawan Allah shi Sulaim bin Qais, yana da wani littafi da a cikin littafin ya rubuta wannan labarin. Ina faɗin shekarar cewa a ƙarni na huɗu ko ma ƙarni na biyar, a ƙarni na huɗu bizzat, cikin bayan rasuwar ma'aiki alaihi salatu da kusan shekara 370 da wani abu. So a cikin wannan littafin nasa ya ambata cikin abubuwan da suka faru bayan rasuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam mubasharatan, cewa ma'aiki Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da ya karɓi shugabanci. Wani lura da dai wannan abubuwa ne na shubuha, ban fiye son dinga kawo shubuha ba tare da warware ta ba, kada ya zamto ta samu mazauna a kwakwalen wasu daga cikinmu. Abubakar bai ɗora kansa a matsayin shugaba ba jama'a, bal Abubakar jama'a ne suka ɗora shi a matsayin shugaba, bal ma sun yi mubaya'a akan ya zama shugabansu ba tare da yana nan ba a Saƙifatu Bani Sa'ida, wanda abubuwan da suka faru a nan gurin sanannu ne a tarihi, wata munasaba ta sa a tattauna insha Allah a kansu. So amma dai bayan rasuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam, jama'a daga cikin muhajirun da kuma ansar suka yi mubaya'a wa Abubakar radiyallahu ta'ala. An samu wasu ɗaiɗaiku cikin ansar da ba su yi wa Abubakar mubaya'a ba a matsayin jagora, amma jullun muhajirin ga kusan ka ce gaba ɗayansu, ko kaso mafi yawa ka ce 90 zuwa 95 na muhajirun wanda suka yi hijira suka zo su Madina, sun sallama, sun miƙa wuya, sun yadda Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya zama jagora na al'umma bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kuma akwai dalilan da ke ishara akan haka, ba wai ishara ba wai suke nuni zahiri ba, akwai dalilai da suke ishara, kuma tabbas ya fi cancanta. Sa'annan bayan wannan abin ya faru, abin da Sulaim bin Qais ya kawo cikin wancan littafin nasa, suna cewa littafin Kitabu Sulaim bin Qais al-Hilali, ba dan gudun bata lokaci ba, na so in karanto kissar daga cikin littafin, amma abubuwan za mu yi su insha Allah a dan taƙaice a taƙaice. Yake cewa bayan rasuwar ma'aiki alaihi sallam, su a wurinsu da kwana 65, wanda wannan ba shine sauran musulmai suka sani ba. A gurinsu kwana 65, wata 3 da kwana 5, ko kwana 75 bayan rasuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam, har aka yi wannan kwanakin an ta neman Ali bin Abi Talib ya yi mubaya'a wa Abubakar, sai ya ƙi mubaya'a. Wanda zancen nan ina faɗi ne a matsayin yanda ya kawo, amma ƙarya ce, ba haka karatun yake. So Abubakar bai yi mubaya'a ba, Umar yake cewa ba zai taɓa yiwuwa a ce ga shugaba nan yana jagorantar al'umma, sannan ga can wani a gefe shi kuma bai yarda da wannan shugaban ba. Wannan ma'anarsa ta waye kenan, kuma bai halasta a same shi a cikin al'ummar musulmai ba. So suke cewa sai Umar ba tare da shawarar Abubakar ba radiyallahu ta'ala anhuma ya tashi ya zo shi gidan Aliyu bin Abi Talib, saboda galibin waɗanda ba su yi mubaya'ar ba sun mai da gidan Aliyu bin Abi Talib kamar shine sansaninsu, kamar wurin da suke ɗan haɗuwa, kamar kaɗe ce ana ɗan haɗuwa ne za a yi wani juyin mulki nan gaba ko nan kusa, saboda kowa da gidansa a cikinsu. To amma suna zuwa su haɗa gidan Ali bin Abi Talib. To suka ce, ji Sulaim bin Qais, sai Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zo shi gidan Ali bin Abi Talib. Da ya zo ya kwankwasa ya kwankwasa, a cikin waɗanda suke gidan akwai Ali bin Abi Talib, akwai abin nan na Zubair Abdullahi bin Zubair. Sa'annan akwai wasu daga cikin sahabban ma'aiki alaihi salatu wasalam, har ƴan uwan Aisha radiyallahu ta'ala anha. So wanda suna cikin gidan su ma kamar suna cikin waɗanda ba su yi wannan mubaya'a ba. So da Umar ya kwankwasa, ya ta kwankwasawa da gaske, sai mazajen ba su fito ba, sai aka turo Fatima radiyallahu anha. Wanda gaskiya wannan ya saba wa tarbiyyar da Ali bin Abi Talib ya gina akan ta radiyallahu anhu. Tun ya turo matarsa. Sa'annan kuma sun jiyo cewa wake buga ƙofa, aka ce musu Umar ne, sai ya ce shi ba zai iya fitowa ya kalubalanci Umar ba, dan haka Fatima ta zo ta. So Fatima ta zo ta, sai ta yi magana ta bayan ƙofa, ba ta buɗe ba. Take cewa Umar me ya kawo shi gidansu a wannan lokaci? Sai Umar yake cewa so yake maganin 'yan tawaye waɗanda suka kisi wa khalifan musulmai mubaya'a. A Fatima take cewa su suka cancanci abin nan ko kuka cancanta? Wata tattaunawa da kwata-kwata ba a yi ta ba tarihi. Su suka yi wannan maganar dai ƙarshe Umar yake cewa ko dai a buɗe ƙofar nan ko ya ɓalle ta. Fatima ta ce ba za ta buɗe ƙofa ba kuma bai isa ya ɓalle. Sai Umar ya ce a kawo masa wuta. Aka kawo masa wani ice haka jiki da wuta tana ci. Ya ce in ba a buɗe ba zai banka wa gidan wuta. Sai ta ce ya banka. Ta dai ba za ta buɗe ƙofa ba, sai dai duk abin da zai yi. So Umar radiyallahu ta'ala anhu ya jefa wannan wutar cikin gidan Fatima radiyallahu ta'ala anha ko gidan Ali bin Abi Talib. Sa'an nan kuma ƙofar nan da take da masami, kamar akwai kusoshi a jikin ƙofar ta ciki, Umar ya yi amfani da ƙarfinsa ya tura ƙofar nan. Yana ji Fatima na bayan ƙofar, sai da ya haɗa ta da bango. Sannan yana ji ƙashin haƙarƙarinta na karyewa ɓararras haka, amma ya ci gaba da danna ƙofar nan da bango sai da ya tabbatar ya karya mata haƙarƙari da yawa. Sannan lokacin suka ce tana da ciki na wani ɗa sunansa Muhsin. So a lokacin aka zubar da cikin Muhsin. So ta'addanci uku ya faru a wannan lokacin dangane da Umar a wannan baiwa Allah radiyallahu ta'ala anhu. Na farko, ya tatse mata abin nan, ya karya mata haƙarƙari, shi yasa suke cewa kissar waqi'atu kasr dhila. Sa'an nan nabi ya zuban mata da ciki na Muhsin. Muhsin ɗin nan wanda malaman tarihi musulmai sun tabbatar da cewa babu wani abu Muhsin, babu shi, babu alamarsa. Mun gane ba ciki Fatima take da shi ba. Sannan kar mu manta asali abin nan bai faru ba, ina kawo mana ne yadda shi wancan bawan Allah ya kawo a cikin littafinsa. So wannan dai shine khulasar abin da ya faru. Bayan ya jefa wuta, Ali bin Abi Talib ya ce wani ya fito musu maganin Umar. Zubair ya fito, ko Zubair ko Abdullahi bin Zubair ya fito. Yana fitowa Umar ya sa aka ƙwace takobinsa aka karya. Wasu a wata riwayar, kamar yadda shi munkirin yake faɗi, ya ce sai Aliyu ne da kansa ya fito, Umar ya makure shi, ya karɓe takobinsa ya karya. Sa'annan ya haƙura ya koma. Daga nan ne sai ya je mubaya'a wa abin nan wa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Sa'annan a wannan dai munasabar Fatima ba ta yi 'yan kwanaki ba, Allah ya karɓi rayuwarta. Kuma ta yi wasiya wa Umar, ta yi wasiya wa Ali bin Abi Talib, ta ce kada a gaya wa makiyanta, makasanta, kada a gaya musu labarin mutuwarta. Sannan ba ta yi da wanda daga cikinsu ya zo jana'izarta ba, kuma ma ya je ya toni kaburbura da dama ya binne ta, ba ta so a gane kabarinta. Wanda a yanda suka faɗi a littafin shine Ali bin Abi Talib ya je ya binne ta da dare a Baqiya. Sa'an nan binne ta da ya toni kaburbura guda 18, a wata riwaya kaburbura guda 28, a wata riwaya guda 48. So ya tono wayannan kaburburan cikin dare ɗaya jama'a, da shi da aljaninsa. So bayan ya tono wayannan kaburburan, sai ya zaɓi ɗaya ya binne ta a ciki, sauran kuma ya binne su babu kowa a ciki. Sun ce wai hadafin haka shine kada ma a gano inda aka binne Fatima. So waɗanda in ka ɗauki wannan kissar gaba ɗayanta mulaffaka, ma'anar mulaffak shine abin da aka zo aka harhaɗa shi aka yi shi na ƙarya. Idan za mu yi mata kallo na insafi, linufrid, ba mu yi mata kallon malaman hadisi ba. In za mu yi mata kallon malaman hadisi shine ta yaya mutumin da ya rayu a ƙarni na huɗu Zai zo ya ba da labarin abin da ya faru a shekarar hijira tana 11, shekara a afuwa ɗaya shekara 11. Saboda ma'aiki alaihi salam ya ce ya rasu hijira tana da shekara 10 a watan Rabi'in al-Awwal. A gurin malaman musulunci, bayan rasuwar manzo Allah sai da aka yi wata 6 kafin Fatima ta rasu. Amma a gurin su waɗannan suna ga kamar yadda na faɗi mana a farko, kwana 50 da 65 ko 75. Kuma kan wannan a satuttukan da suka wuce suke yin taro na musamman a gurin da suke da nufuzi, kamar a Iraki da Iran da sauran wurare da Pakistan, suna yi da sunan su ne wa manzan Allah ta'aziyyar ta'addancin da aka yi wa jininsa. Wanda kamar yadda na ce, ba za mu yi wa abin kallon malaman hadisi kai tsaye ba, amma dai mu kalli abin nan ta babuka na hankali da farko kafin ɓangaren shari'a. Abu na farko shine, yanzu misali idan an samu waɗannan abeban sun faru tsakanin sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam, shin ya kamata a ce shine dalilin da zai sa a raba addini, yau akwai Ahlus sunna, akwai shi'a? To da asali nan wanda ya zalunci yayi zalunci, in gane, sai a ɗauke shi a matsayin azzalimi da yayi zalunci. Sa'an nan idan akwai abin da za a yi a kai bayan wannan zaluncin, sai a ce an yi shi, amma ba za a ce daga wannan al'amarin aka tsaga addini ya zama gida biyu ba. Wannan ɓangaren suna da ƙur'aninsu na daban, wannan ɓangaren suna da a'immansu na daban, ɓangaren nan suna da wasu itikadi na musamman na daban, saɓanin wanda ma'aiki alaihi salatu wasallam ya karanta. Wanda nan zaka gane cewa galibi Rafida ko kuma in ce Shi'a suna amfani da waqa'i, irin waɗannan abubuwan da suka faru a tarihi za su kawo, sai su nuna wannan abin shine dalilin da yasa aka ja layi, addinin waɗancan daban, addinin waɗannan daban. Wanda kafin wannan abubuwan da suka fi muni, a suka fi wannan muni, la'alla sun faru, amma ba su zama dalilin raba addini cewa akwai waɗannan a ɓangare kaza, akwai waɗannan a ɓangare kaza ba. In gane? So la'alla wannan mahangar ta farko za ta nuna mana cewa idan har wannan abun linufri jadalan cewa ya faru, bai kamata ya zamto dalilin rabuwar addini gida biyu ba, a ce akwai wasu a nan, akwai wasu a nan, waɗannan suna ganin waɗannan ba musulmai ba, waɗannan suna ganin waɗannan ma ba musulmai ba. To da asali wannan iya girman abin da aka yi a nan gurin shine me? Shine ta'addanci, ba shirka aka yi da Allah ba subhanahu wa ta'ala. So amma sai zamto wani dalili da za a dinga kallon abin ta wannan ɓangarorin. Abu na biyu dangane da wannan kissar mulaffaka shine cewa malaman hadisi sun batu akan shi wannan Sulaim bin Qais majahuli ne a gurinsu. Kuma ina son mu fahimci wani abu dangane da asira, labarai da ake rawaitowa da wanda suka faru kafin manzon Allah, da wanda suka faru lokacin ma'aiki alaihi salam, da wanda suka faru bayan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Al-Imam al-Qahtani yayi batu akai cikin littafin Sananniya, yake cewa la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banani. Yace la taqbalanna min at-tawarikh, a matsayinka na musulmi mai hankali, duk abin da aka kawo maka na tarihi, ai an yi kaza a baya, kaza ya faru, wani ya kashe wani, wani ya raya wani, wani ya ce a hirɗinka kar ka dinga karɓa. Tsakani da Allah, ko a yanzu da muke rayuwa, ba a wancan lokacin ba, a yanzu da social media, abubuwa nawa ne zaka tarar 'yan media sun yaɗa su da cewa kaza ne, in ka bi tushen abin kuma sai ka tarar bayan da aka yaɗa ba ne, abin jita-jita ce. Zaka tarar ƙarerai sun fi saurin abin nan yaɗuwa su je gurin mutane sama da yadda gaskiyar al'amari take isa gurin mutane a lokaci guda. Bal hatta irin misali abubuwa na karatuttukan addini da sauran abubuwa na baɗala, zaka ga na baɗalan nan sun fi samun sha'abiyya, sun fi samun qabul, karɓuwa a gurin mutane sama da abubuwan alkhairi. Wanda haka abubuwan suke galibi, jita-jita ta fi tashi ta je nisa, ta je abin nan ta yi nisa, a daidai lokacin da abin da ba jita-jita ba kuma shi baya samun wannan karɓuwa. Shi yasa Qahtani kuma wannan zancen nasa shine abin da Ahlus sunna qatiba suke kai: la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banani. Yace ba wai duk abin da aka rubuta da sunan tarihi zaka zo ka karɓe shi kai tsaye ba, musamman ma a ce ma littafin tarihi an zo haka kawai mutum ya zo ya zauna ya ce an haifi manzo Allah lokaci kaza sallallahu alaihi wasallam, Manzo Allah alaihi salam yayi kaza, an je wuri kaza yayi kaza, an yi kaza, haka kawai mutum ya dinga ba da labari babu sanadi, babu ba sanadi, babu isnadi, ba za a kawo mazajen da aka ji abin daga wurinsu ba. Wanda misalin irin wannan, irin misalin wannan littafin kenan na Sulaim bin Qais al-Hilali. So da yake cewa la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwat wa khatta kullu banani, ya ce irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi sima dawi al-ahlam war-rujhani. Yace ka karɓa hadisi, ka karɓi labari da duk abin da ya faru da na addinin ka da labaran abubuwan da suka faru a baya, ka karɓe shi daga gurin ma'abotansa. Shi yasa wasu lokuta zaka ga malaman hadisi idan an kawo wani bawan Allah su ce wannan ba a san shi da ruwayar hadisi ba, wannan ba a kafa hujja da shi, wannan ba a ma san shi ba da neman ilimi. So ire-iren wannan lafuzzan da suke faɗi gaya ma suke yi, kakka yadda ka karɓi addinin ka abun irin waɗannan majahulan, saboda za su ɗora ka akan keken bera. Yake cewa to irin hadith al-muntaqa an ahlihi, dan za a karɓi hadisi ko za a karɓi addini ya karɓe shi daga gurin ma'abotansa. Yace si ma dawil ahlami wa rujhani, musamman waɗanda aka san su da zurfin abin nan hankali da hangen nesa da kuma sanin ya kamata a cikin malaman musulunci. Har malam ya ambaci wasu da gaskiya ce kamar Musayyib wal Ala'i wa Malik wal Layth wa Zuhri aw Sufyan. Ya kawo wasu daga cikin malaman hadisi da malamai suke a abin nan karɓar abubuwansu na tarihi. Ba waɗannan su ne kaɗai suka fara yin batu akan tarihi ba. Akwai malaman da hatta cikin tabi'ai an san su da rawaito tarihi, kamar Urwa bin Zubair, mun yi magana akan sa wani lokaci na cewa yana cikin mutanen farko farko awailu katabati tarih, mutanen farko da suka fara rubuta wani abu na tarihi akwai Urwa bin Zubair bin al-Awwam radiyallahu ta'ala anhu. Banda shi kaɗan yo ƙasa ƙasa zaka tarar akwai abin nan na su Muhammad bin Ishaq, akwai malamin sa, abin nan ba malamin sa ba, akwai ɗalibin sa abin nan Muhammad bin Umar al-Waqidi. Sannan in ka karewa abin nan ƙasa ƙasa zaka tarar da irin su Musa bin Uqba, wanda Imam Bukhari ma ya fi gamsuwa da abin nan sira idan aka rawaito ta ta ɓangaren abin nan Musa bin Uqba. So irin waɗannan abeban galibi a babun sira jama'a abubuwa ne da ya kamata a ce an karɓe su da gurin ma'abotansu, kamar yadda malamin nan ya ishara. So saboda haka ina ga za mu duba abin ta mahangar malaman da aka gamsu da addininsu, waɗanda suka rawaito abin kuma suna nan abin ya faru. La'alla da za ku samu dama ku duba tarjamar shi wannan bawan Allah Sulaim bin Qais al-Hilali, za ku tarar bai da alaka da Makka ko Madina. In gane ba balaraban Makka ne ko Madina ba, mutumin ba Farishe ne. Me nake nufi da ba Farishe? Ba ɗan Faransa ba, mutumin Farisa ne, ɗan Iran. Sa'annan a duk abubuwan nan malaman sira suna ce hatta kashe Umar, wanda ya kashe shi Abu Lu'lu'a al-Majusi, wanda bawa ne na Mugira, sun ce shi kansa yana da wata ɓoyayyiyar ajanda, shi wanda ya kashe Umar, saboda ya ce Umar ya yi sanadiyar mutuwar kakanninsa da suke Iran a wancan lokacin. Don Umar shi ya shigar da musulunci Daular Farisa, ya shigar da abin nan Iraki ta dawo abin nan ba ma Iraki asalin gaba ɗaya wurin ana ce da shi Daular Farisa. So Umar shi ya kusan shafce ta gaba ɗaya, isar da addinin musulunci ciki, ya kassara abubuwa na Kisra. So wannan abin ya zamto dalilin da ya sa duk wanda yake wannan ɓangaren a irin waɗancan lokutan, musamman in bai karɓi addinin saboda ya gamsu da shi ba, ya karɓa ne don ya ga an fi ƙarfinsa. Don akwai addini da mutum zai karɓa a matsayin na gamsu da wannan addinin, akwai kuma wanda zai karɓa addini a matsayin yanzu in ma ban karɓa ba asiri na ne zai yi. Kamar yadda sa Abdullahi bin Ubay bin Salul suka yi lokacin da manzo Allah ya zo Madina, sun ga ba sarki sai Allah. Idan suka ce za su ci gaba da tafiya akan shegantakar su, bayan asirinsu zai tonu, za su walakanta ƙwarai da gaske. Sai suka ga kawai bari mu tafi tare da Sawadul Azam, saboda akalla ya zamto mun samu garkuwar dukiyarmu da jininmu da kuma mutuncinmu, wanda da mujarradin kawai sun ce la ilaha illallah sun samu wannan garkuwar na abubuwa guda uku, kamar yadda manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam hisabuhum ala Allah. So wannan abin yasa akwai wata ɓoyayya tsakanin 'yan Farisa da kuma mutanen Madina. Kisa nake ce mana asali da a ce ɗan Madina ne ya kawo labarin nan, Abu na farko da za a fara tambayarsa sai a ce da shi ina yake lokacin da abin ya faru. So amma shi wannan da ya kawo dama babu sanadi, ya taso daga garinsu kamar yadda ya ce, da ya taso ya je shi Madina wanda babu alamun wannan abubuwan gaba ɗayansu, amma ya iya ya binciko, da yake archaeologist ne, ya iya ɗiban ƙasa ya ga me ya faru a ciki, ko ya kalli taurari ya ga ya abubuwa suka kasance, sannan ya ba da labari, sannan har labarin nan ya zama masdari a wurinsu. Kuma wallahi ba na buƙatar sai na rantse, a duk littattafan Shi'a babu littafin da ya faɗi ƙissan nan kamar yadda Sulaim bin Qais ya faɗi a cikin littafinsa Kitabu Sulaim bin Qais. Suna da manyan littattafai da ya kamata a ce an ɗauki addini a ciki, kamar littafin Kafi, usul ɗinsa da furu'uhu na abin nan na Allamatul Kulaini. Bai ambaci wannan kissar ba kwata-kwata, saboda Kulaini ya rayu kafin shi wannan Sulaim bin Qais ɗin ya zo shi duniya, ya gama duk abin da ya yi rubuce-rubucensa ya mutu. So shi yasa a littafinsa bai ma ambato cewa wannan abin ya faru ba. Sa'an nan banda shi akwai wasu daga cikin manyan malamansu da suka rayu kafin Sulaim bin Qais. Wani daga cikin malaman hadisin Shi'a suna ce da shi Mufid, wanda ya zo bayan Sulaim bin Qais. Wani daga cikinsu yake tambaye su ya ce za mu ɗauki labaran da aka kawo na bala'i da abubuwan da suka faru tsakanin sahabban manzan Allah da iyalan manzan Allah kamar yadda suka zo cikin littafin Sulaim bin Qais. Wannan bawan Allah Mufid sananne ne, suna ce da shi Shekhu Ta'ifa, irin babban malami ne na hadisi a wurinsu, kamar ka ce Imam Bukhari ko kuma ka ce Imam Muslim a gurin musulmi. So yake cewa wannan littafin na Sulaim bin Qais, ya ce mutumi ne da mun san waye shi ba, sa'annan mutum ne da abubuwan da muka ga ya rubuta cikin littafin nan ƙarairayi sun fi yawa. Wannan zancen nan ba malamin musulmai ne ya faɗi ba, malamin Shi'a ne ya faɗi, sunan shi Mufid, cewa ba su san daga ina Sulaim ya samu wa'innan labaran ba, sa'annan ba a ma san waye Sulaim bin Qais ba. So idan wasu daga cikin malaman su za su tafi akan wannan abun, kaga yana da kyau a matsayin mu na musulmai mu zo mu duba mu ga me musulunci ya faɗi dangane da waɗannan abubuwa. A iya abin da na sani, cikin Sahih al-Bukhari babu wani batu akan abin da ya faru tsakanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da Fatima na irin wannan al'amari. Sai dai sun ce ya kawo wani al'amari abin nan na batun gado, wanda wannan batun gadon ba zan so mu kutsa ciki ba dan kare kawar da mu daga kan asalin abin da muke magana a kai, sulbul mawdu' din. So amma ni a ɗan taƙaice a dangane da batun gadon nan, har yanzu Rafida ko su daga cikin yan Shi'a suna da wani itikadi na musamman cewa ko ba komai Abubakar ya ci gadon Fatima, ya ci gadon Fatima, da abin nan da alamar da question mark, ko kuma su suna samun exclamation mark. Abubakar bai ci dukiyar kowa. Abin da ya kamata a ambata shine a ce ya hana ta, wanda kuma wannan hanin ina aka samo shi? Manzo Allah ne alaihi sallam ya faɗi wannan. Imam Bukhari ya ambato shi a cikin sahihinsa cewa bayan rasuwar ma'aiki alaihi salam, Fatima ta aiko cewa kaza abin nan gadan su na mahaifinsu. Ma'aiki abin nan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ce wa sahabbai, cikin ku akwai wanda ya taɓa jin manzon Allah ya faɗo wani abu dangane da abin da ya bari? Sahabbai da dama sun ji, ba Abubakar ne kadai ba. In kana Abubakar shi kadai hujja ce. To amma yake cewa cikin ku akwai wanda ya ji da yawa sun ji abinda manzo Allah ya faɗi dangane da abinda zai bari. Yake cewa ma taraknahu sadaqatan, ma taraknahu sadaqatan, inna ma ashar al-anbiya ila nura. Yace mu annabawa gaba ɗayan mu ba a gadan mu, abinda muka bari na al'umma ne gaba ɗaya, kowa zai mora. Shi yasa ma ma'aiki alaihi sallam ya faɗi dan ma ka gane cewa gadan da annabawa suka bari shine ilimi. Yake cewa al-ulama warathatul anbiya, yace malamai su ne magada annabawa. Jama'a, gadan nan da ake nufi shine an gaji saƙon da manzo Allah ya nusarwa al'umma, ba wai dukiyar da manzo Allah ya bari ba sallallahu alaihi wasallam. To da manzo Allah wace dukiya ya bari? Wace dukiya ya bari aslan? Akwai gonar da yake da ita a Fadak, wadda ɗaya ne daga cikin dukiyar da aka samu ta Khaibar, wadda bayan an raba, dama galibi Ubangiji ya raba duk ganimar da za a samu ko faikun da za a samu, Allah ya kasa shi gida biyar. A gida biyar ɗin nan za a ɗau ɗaya a ƙara kasa shi gida biyar, shi ne na manzo Allah alaihi salatu wassalam, shine ɗaya bisa biyar ɗin ɗaya bisa biyar. Mun gane? Game da an samu 50, abu guda 50, in kun gane lissafin nan, nawa ne na manzo Allah alaihi salatu wassalam?
A ɗaya cikin biyar ɗin ɗaya bisa biyar. Na? Mu raba abin gida biyar. 10 ko? Mu ɗau 10 mu raba ta gida biyar. Shi ne abin da manzo Allah zai ɗauka a cikin duk abin da aka samu na fai'u. Mun gane? Saboda asali na san wanda Allah subhanahu wataala ya ware mai na khumusin, an hada abin nan ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura walillahi walir rasul wal dhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. So wannan hatta shi khumusin Allah subhanahu wataala ya ƙara datsa shi. So a cikin wannan kasan da Allah ya yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na khumusi, ya samu wannan abin nan na gonar Fadak, wadda ta abin nan wadda har ma'aiki alaihi salam ya rasu tana ƙarƙashin mallakarsa. Amma hatta a nan gurin abin da aka samu a Fadak ba gidan manzo Allah ne kaɗai ke ci ba, al'umma suna amfanuwa da shi. So Fatima radiyallahu anha ta aiko batu akan wannan Fadak din. Ma'aiki sallallahu Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce inna ma'sharal anbiya ila nurath. Manzon Allah ya gaya mana cewa mu annabawa duk abin da muka bari ba a gadon shi, irin gadon da sauran 'ya'ya suke yi wa iyayensu. Amma a nan gurin saboda mutanen ba su da kirki, suna cewa gashi nan Qur'ani Allah ya ambaci wani annabi ya gaji wani annabi, an ce wa waritha Sulaimanu Dawuda, Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawuda mahaifinsa. So ya za a ce nan kuma ‘yar manzo Allah ya salam ba za ta gaje shi ba? Jama'a, shari'an nan ba za mu dinga ɗebo Ƙur'ani muna gwara kan shi ba, ko mu ɗauko Ƙur'ani mu gwara shi da sunna. Wanda aka yi a wahayin Ƙur'ani shi ya sanar da wancan hadisin, ba ma buƙatar mu ce za mu tuhume shi dan me can ya zama kaza ya zo ya faɗi kaza. Mun gane? Ma'aiki alaihi salatu wasalam shine Ƙur'ani natiq, shine Ƙur'ani al-mubayyan, shi zai gaya wa mutane abin da aka yi musu wahayi. Dan haka mutum ba zai amfani da iya larabcinsa da fahimtarsa na Ƙur'ani ko na larabci ya ce zai zo ya ɗauki wani nassi ya ce zai fassara shi haka, ko da wannan fassarar ta saba wa fassarar ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda in yi haka shi ma ya shiga wani ɓangaren kenan, ya fita daga cikin da'irar waɗanda suke koyi da ma'aiki alaihi salatu wassalam. So ina kan zancen mu cewa da Fatima ta aiko batun gado, Abubakar ya gaya mata wannan karatu. Da aka isar wa Fatima ta ce ta ji ta gani, babu damuwa. Sun ce amma da farko da aka sanar da Fatima wannan batun, in gane, bayan an sanar da ita wannan batun, ta ce ita ta yi tsammani suna da wata dukiya ta musamman. Kuma kar mu manta, duk abin da Fatima radiyallahu ta'ala anha ko dai ta samu ko take so ta samu, ba wani ne a gabanta ba, ba 'ya'yanta ba ne ba, ba iyayenta ba, mijinta take mawa radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda dai muka sani, ina ga akwai sanannen hadisi da babu wanda daga cikin mafaci ya taɓa jinsa, cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam wata rana ya dawo gida, Aisha take gaya masa ce yarsa ta zo gida, ta ce tana so ta haɗu da shi, amma ta yi ta jira bata samu ta gan shi ba. Sai manzo Allah ya sallama yake cewa meye ne sakonta? Ta bar wani sako. Aisha ta ce ta bar sako. Sakon shine a cikin bayin da aka kawo, an je wani yaƙi an samo bayi, tana buƙatar a bata baiwa ɗaya wanda za ta dinga taya ta aiki a gida, guda ɗaya. Saboda Fatima take cewa ga hannunta duk yayi kanta saboda ayyuka da take na gida, so a bata mai taimaka mata, kamar ka ce yar aikin gida. Wanda wannan a zahiri wa in kana ita za a taimakawa, amma maslahar gurin mijin zai koma radiyallahu ta'ala anhu. So manzo Allah daga jin maganan nan bai cewa Aisha ko bai tashi ya je shi har gida yake ga wa Fatima. Ya samu su tare da Ali ibn Abi Talib cikin shimfidar su ko akan shimfidar su, har a cikin abin da ya gaya musu yake cewa ala adullukuma khairan mimma sa'altumani, ya ce ba zan nuna muku abin da yafi alkhairi sama da abin da kuke nema ba. A ciki sai manzo Allah ya karantar da Fatima yake cewa ki dinga karanta subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar 33 a duk lokacin da zaki kwanta, ki cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, har zuwa abin la ilaha illallah kadai, ki cike da wannan abu. So idan kin yi wannan ya fi miki alkhairi sama da duk abin da za a kawo miki na baiwa. Har Ali bin Abi Talib Mun sha yin batun, yake cewa ni tun ranar da manzo Allah ya gaya mana abin nan sallallahu alaihi wasallam ban taɓa kwanciya ban yi wannan addu'a ba. Har aka ce da shi har lailatu Siffin, ya ce har lailatu Siffin da duk bala'in da ake ciki, duk in ka ga ya ce dai bai taɓa sanin wani dare da aka yi bai wannan addu'a ba. So idan muka lura za mu ga babu wani abu na duniya da za a ce Fatima tana nema da har dan ba a bata ba zai zamo dalilin yin adawa tsakaninta da Abubakar ko kuma a ce da Umar. Bangare na uku na tabbatar da wannan abun shine, ko in ce na nuna cewa abun nan bai da kan gado, akwai yar Fatima, yarta da Ali bin Abi Talib, sunanta Ummu Kulthum binta Ali bin Abi Talib. Ummu Kulthum ɗin nan kanwar Hussein ne, Hussein bin Ali bin Abi Talib wanda aka kashe a Karbala radiyallahu anhu. Ali bin Abi Talib ya ɗauki wannan yar ya ba wa Umar aure, ya aure ta. Idan har wancan karatun ya faru, kuna ga ai ba ma ƙaramin abin nan daƙiƙanci ne da rashin sanin ciwon kai ba a ce wanda ya yi sanadiyyar mutuwar uwar abin nan wannan matar uban ya ɗauka ya ba wa wanda ya kashe, abin ba zai ma yiwu ba gaskiya. Sannan a ce kisa na zalunci wanda yake ƙarara. Sa'an nan jarinta da aka sani ta Ali bin Abi Talib ba za ta taɓa yiwuwa a ce an zo an mai irin wannan cin kashin, an ƙona mai gida, an kashe mai mata, sannan kuma ya tashi cikin ƙasƙanci ya je yi baya a Abubakar ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba gaskiya. Wanda su a mahangarsu a nan gurin duk sun manta da jarintar Aliyu da suke faɗi na kiri. To da an zo batun jarintar Ali bin Abi Talib sai su manta da wannan abubuwan. Matsalar ƙarya kenan, za ka yi ta a wani wuri sai ka manta da ka yi ta, sai ka je ka dinga yin wata ƙaryar ta daban da za ta ci karo da wannan ƙarya. Su fa suke rawaitowa Ali bin Abi Talib da aka zo yaƙin Tabuka, akwai wani katon arne yana da girman jiki sosai, ana ce da shi Marhabu. So dokin da Marhabu ke hawa sun ce ya kai sauran dawakai, za ka haɗa sauran dawakai kamar guda biyar kafin ya kai dokin Marhabu. So haka da yake jibgegen ƙato ne, ya hau kan wannan dokin ya fito ya ce waye zai yi mubaraza da shi. Ali bin Abi Talib ya zo yi mubaraza da shi. Wannan kamar yadda suke rawaitowa kenan. Sun ce Ali bin Abi Talib da ya zo ya ɗaga takobi da ya sara Marhabu tun daga tsakar kansa, ya raba shi gida biyu, takobin ya zarce ya raba dokin nan gida biyu, ya zarce ya shiga ƙasa. Yana ciro takobin kawai ruwa ya fara ɓuɓɓugowa saboda ya tona musu bohol. So yanzu misali mutumin da yake da wannan jarintar kuka rawaito, ya kamata a ce ya tsaya a yi mai wancan cin kashin, kawai ya zauna ya shiru saboda yana gaba zai iya yin komai ba. So galibi haka ƙarya take. Abin nan na mutum zai kawo wata ƙaryar ya je ƙara yin wata ƙaryar. In yana son a tausaya mai sai kawo ƙaryar tausayi, in yana so ya nuna jarumi ne shi sai ya kawo ƙaryar jarinta. So irin waɗannan abubuwan idan mutum ya tsaya ya kalle su zai ga cewa kawai abin nan abu ne da yake mulaffaq. Abun kuma da zai nuna talfiƙinsa kamar yadda na ambata a cikin Sahih Bukhari, iya kissar wannan batun gadon ne ta zo ta. Banda ita littattafan sunna babu wanda ya ambato irin wannan hayaniyar. Sai kuma musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani. Afwan, ba Abdurrazzaq ba, Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba ya kawo kissar ita ma da sanadi mai rauni a cikin littafinsa na musannaf, a babi na musamman. A yadda ya kawo kissar nunawa yake Umar radiyallahu anhu ya zo shi gidan Ali ibn Abi Talib. Kar mu manta in mun ce abu yana da rauni bai tabbata bai faru ba a gurin musulmai, yana da rauni bai tabbata cewa abun nan ya faru ba. Ya zo ƙofar gidan Ali ibn Abi Talib ya yi magana, sai ya ce idan mutanen da suke ciki ba su fito ba zai kona gidan. Sai aka ce wa Umar cikin gidan fa akwai 'yar manzan Allah Fatima. Ya ce wa in kanat, ya ce ko da ta kasance tana cikin gida. Iya abinda Abdulrazzaq As-San'ani, Ibn Abi Shayba, afwan, Ibn Abi Shayba ya nakalto kenan a cikin musannaf ɗinsa. Iya wannan lafazin, hatta wannan lafazin malamai sun ce abin nan ne hadisi ne da'ifi, dan in ka je zaka ga yana cike da majahil, sa'an nan kuma babu wani tabbaci na wannan abun da kuma faruwarsa a cikin wannan littafin. So haka idan ka ɗauki littattafan musulunci gaba ɗaya, wanda zaka ce ya kawo wani abu mai ɗan kama da wannan kissa, wanda shi ɗin ma ba haka yake ba, Shine littafin As-Sunna na Abdullahi dan gidan Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala alaihi. So a ƙarshen littafin ya kawo wasu abubuwa da wasu malamai suka ce wannan bai yi kama da ibarar shi wannan abin nan Abdullahi ba, wanda shi sa za ga galibi a bugun abin nan littafin na As-Sunna da aka yi daga baya, galibin malaman musulunci sun ware iya abubuwan da suke da alaka da wannan fitinar wanda aka kawo su babu sanadi, wanda kuma ba sa cikin aqidar Ahlus Sunna, suka yanke su. Sannan aka bar asalin sulbin littafin kamar yadda yake, aka za ku shi cikin kamar jami'in mutum da sauransu, ba tare da waɗancan ababen na fitintunu ba. So ina gani la'alla da wannan ya kamata a ce mun fahimci wannan ya madidin da ake da wannan kissa, sannan ake sa ta zamto kamar wani zakaran gwajin dafi na masu goyon bayan azzalumai da waɗanda suke kan shari'a. Bai kamata a ce an ruɗe mutane da shi ba. Tabbas babu wani musulmin da baya son iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai kamata a ce za a dinga ɗiban wasu abubuwa na waƙa'i don wanda suka faru a tarihi ko wanda ba su faru ba, a samu wani ya zo shi bayan karnuka sama da shekara 300 da wasu abubuwa, ya zo ya ƙirƙiro wani abu ya ɗora mutane a kai, sannan a ci gaba da tafiya. Dawo da kukan muƙaddima ta biyu. Galibin addini na bid'a an gina shi ne akan ba su gama kintsa addinin ba, ana tafiya ake ƙara kintsa addinin. Mun gane? So da yake ba a gama kintsa addinin ba, sai da Sulaim bin Qais sai wannan maganganun, sai aka dinga zuwa ana lafakawa. Yanzu a gurin mu Ahlus Sunna, idan ma za a yi bakin cikin rasuwar Fatima radiyallahu anha, lokacin bai ba. So da manzo Allah ne ya gaya wa Fatima za ta biyo shi bayan wata 6. Rabi'u Awwal, in ka ƙara wata 6, abin zai ƙare ma a cikin watan Ramadan. So wannan abin bai kai ga faruwa ba. Sa'annan ma'aiki alaihi salatu wassalam bai karantar da mu cewa mu dinga bibiyar abubuwa na fitintunu da suka faru a baya mu dinga gina addinin mu akai ba. Ya zama wani dalilin da za mu fito mu yi zage-zage, mu ci mutuncin wasu, mu zagi waɗanda muke so, mu tsine wa wanda muke so, sannan mu nuna duk wanda kuma bai dace da mu akan wannan abin da muke yi bai na kan bata. Ubangiji bai umarce mu da wannan, manzo Allah bai umarce mu da wannan ba. Bal Allah subhanahu wataala yana tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, har aure biyu, wanda yana nuna ma cewa idan wani abu ya wuce da baka da yanda ka iya da shi, haka zaka ƙyale shi. Idan akwai wani hukunci da ya kamata a ɗauka na halal ko haram ko halasci ko rashin halasci, sai ka ɗauko wannan iya wannan abun, amma ba za ka yi ta biyo abubuwa da wayannan fitintunan ba. Shi yasa za ka ga bukukuwa da kayan bakin ciki kullum karuwa suke wa masu wannan aƙida. Misali, ayya abin da idan mu ya gani a lokacin Abacha, an yi wasu abubuwa aka yi musu ba daɗi. Lokacin wani shugaba an yi musu ba daɗi. Sai ya zama duk waɗannan lokutan da zarar sun zagayo za a yi wani abin nan, yanzu shekara guda da waƙi'ar kaza, an yi shekara kaza da waƙi'ar kaza, haka za a yi ta ginawa, saboda ba a gama haɗa kan addinin ba tukunna, har yanzu ake a ɗan tattara abin da ake ci. Ina tare da shehin malamin mu, ban so in cinye maudu'in gaba ɗaya kuma in cinye majalisai. Insha Allah zan ba shi dama da ɗan mana tsokaci akan wannan maudu'in insha Allah. Ina fata Allah ya datar da shi cikin abin da zai sanar da mu, sannan kuma ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Waɗanda suke da irin waɗannan fahimcin, muna roƙon Allah ya nuna musu haske ya shiryar da su. Sannan waɗanda kuma cikinsu suke yin abin alama siratin, Allah ya mana maganin su, saboda batar da mutane da suke yi cikin ilimi da sani. Assalamu alaikum.
Allah ya ma.